Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce tun shigowar su Sarina hankalin Sharif gaba ɗaya na kansu. Tun shigowar su Sarina hankalin Sharif gaba ɗaya na kan Sarina. Ba kaɗan ba ta tafi da imaninsa. Haƙiƙa ta yi mai kalan macen da yake son 100%. Don haka ya ƙudura aniyar zuwa ya same ta tun kan wani ya masa shigar sauri. Don ya lura gaba ɗaya hankulan samarin gurin a kanta yake. Da sallama ɗauke a bakinsa ya ƙaraso wajensu. Cike da fara'a Sabira ta amsa mai, yayin da Sarina ta amsa mai ciki-ciki, sakamakon kwafe ta da ya da mayan idanuwansa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ya Sharif, ba a ganin ka sai da dalili, Sabira ta yi maganar. Murmushi Sharif ya haɗi da cewa, kin san bana Najeriya ne. Ya school? Alhamdulillahi wallahi, yaya baby? Ƙanwarsa kenan. Baby tana nan lafiya, ya faɗa yana mai kallon Sarina da ta ɗauke kanta daga gare su. Ganin da ya ba za ta juyo ba ya sanya shi cewa, sista ba magana ne? Murmushin yaƙe Sarina ta yi masa, haɗi da cewa sannu. Bai amsa mata ba, sai ma kallonta da ya ci gaba da yi. Ganin haka ya sanya Sabira miƙewa ta ce tana zuwa. Dawowa tana zuwa. Da wayo ta bar musu wajen. Ki daina tsumewa my beauty, domin in kin tsume kin fi kyau. Ni kuma bana so wasu su kalle min kyawunki. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ba tare da ta ce komai ba, sai ma wasa da yatsun hannunta da ta shiga yi. Ganin haka ya sanya Sharif fara baɗe ta da kalaman soyayya da kuma labaran ban dariya. In ya faɗin abin dariya, takan darawa, domin ita mutum ce mai son labarai, musamman wanda zai sa ta nishaɗi. Fahimtar hakan da ya ne ya sanya su ƙara ƙaimi wajen bata labaran. Gaba ɗaya tsanar Sharif ne ya baibaye mai zuciya, ɓacin ransa ne ya kuma hawa. Duk sanda ya kai dubansa kanta ya ga tana ƙyalƙyalta dariya cike da farin ciki. Adil da shigowarsa kenan wajen ya hango Sarina da Sharif zaune. Wani abu ne ya ji ya taɓa mai zuciya, amma tunowa da ya yi da alƙawarin da ya ɗaukar ma kansa ya sa shi kore wannan tunanin a zuciyar shi. Ya nufe ta. Sarina na hango shi ta tashi daga zaunen da take ta nufe shi, fuskar ta cike da murmushi. Shi ma murmushi ne ya ɗauke akan fuskarsa, sai da ya ƙaraso dab da ita tukunna ya kanne idonsa ɗaya, haɗi da ɗaga mata gira. Cikin wata kalan murya ya ce, kin yi kyau fa my dear. Sauran rufe fuskarta ta yi da tafukan hannunta tana dariya ƙasa-ƙasa. Zida tun shigowar Sarina wajen gabanta ya shiga faɗuwa, ba don komai ba sai don kyawun da ta gani tattare da Sarina. Gashi tun ɗazun take ankare da Samir yadda ya bada attention ɗinsa gare ta. Tabbas akwai wata alaƙa, kuma lallai sai ta gano ko menene wannan. A hankali suka shiga tafiya ita da Adil ɗin, yayin da kanta ke duƙe a ƙasa tana murmushi. Haƙiƙa ba son Adil take ba, amma sosai yake sa ta nishaɗi in suna tare. Hakan ne ma yasa take son kasancewa da shi. Ji ta yi ta bugi wani abu kamar dutse, da sauri ta ɗago kanta da niyyar ganin ko mene. Samir ya tsaye fuskarsa babu alamar fara'a ko kaɗan, ya kafe ta da eyes ɗinsa. Ƙoƙarin matsawa baya ta yi, amma kafin ta yi hakan ya sa hannunsa ya damƙi nata, haɗi da janta suka nufi hanyar fita. Gaba ɗaya kallo ya dawo kansu, kai ka ce ita ce amaryar, domin sosai suka dace, ga kayansu kala ɗaya gwanin sha'awa. Ganin da gaske jan nata yake in ta yi gardama kuma komai zai iya faruwa. Hakan ya sanya ta miƙa wuya suka ci gaba da tafiya har suka fice idanuwan jama'a na kansu, yayin da zuciyar Azina ke suya, ta ji kuma ke cike da tsananin baƙin ciki da kuma tsoro, domin zarginta ya zama gaskiya. Tabbas akwai aiki ja a gabanta. Kai tsaye wajen motarsa ya nufa, backseat ya buɗe ya jefa ta a ciki, haɗi da sa makulli ya kulle ta ta waje, ya jefa key ɗinsa cikin aljihun jallabiyarsa, ya juya ya koma cikin hall ɗin. Haka aka ci gaba da shagulgula, amma kwata-kwata hankalinsa baya ga abin da ke hankalinsa baya nan, yana ga abin da ke ransa. Hankalinsa baya ga abin da ke.
Hankalinsa baya ga abin da ake, ransa ya yi matuƙar ɓaci da yadda maza ke rawar ƙafa a kanta bayan tana matsayin matarsa. Azina kuwa wani mugun ƙuduri ta sanya a ranta. Yau ɗin nan za ta kira mom ɗinsa ta ce a raba aurensa da Sarina, don tana mai jin tsoron abin da zuciyarta ke zarga mata. Duk da ma ta san cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne, because Samir ya fi ƙarfin mata marasa galihu irin Sarina. Haka suka ci gaba da gudanar da shagulgulansu cikin farin ciki. Ko da aka tashi, sai da ya gama gaisawa da abokanansa, sannan ya nufi wajen motarsa, yayin da da ƙyar ya lallaɓa Azina ta shiga wata motar. Sarina kuwa tun tana neman agajin mai buɗe ta a wajen har ta saduda. Ta kwanta a jikin kujerar ta yi luf, gaba ɗaya cikin motar gauraye yake da daddaɗan ƙamshin turarensa mai sanyaya zuciya. Sanyin ƙamshin ne ya taimaka wajen saukar mata da nutsuwa. Wani daddaɗan bacci ne ya yi nasarar ɗaukar ta. Yana shiga cikin motar ya yi mata key, sai da ya hau kan titi kafin ya maida kallonsa inda take. Bacci da take cikin kwanciyar hankali. Har ya shigo cikin harabar gidan bata farka ba. Fitowa ya haɗi da zagayowa inda take, ba tare da tunanin komai ba, ya sanya hannunsa ya ɗauke ta, tamkar 'yar bebi ya yi ciki da ita. Akan wani makeken gado na alfarma ya shimfiɗe ta, haɗi da cire mata takalman da ke sanye a ƙafarta, sannan ya ja mata bargo ya fice daga ɗakin. Kai tsaye permanent bedroom ɗinsa da ke cikin gidan ya nufa. Wanka ya haɗi da sanya three-quarter jeans da t-shirt, ya baɗe jikinsa da daddaɗan turarensa. Firij ya buɗe ya ɗauko kwalbar wine ɗinsa, ya zauna ya soma sha, zuciyarsa cike da saƙe-saƙe kala-kala. Ganin dare na sake yi ne ya sanya shi kashe komai na wuta, ya kwanta, ba jimawa bacci ya ɗauke shi. 5 a.m. Ta buɗe idanuwanta a hankali tana mai ƙare ma ɗakin kallo. Da sauri ta miƙe zaune, ganin da ta yi ba ɗakinta take ba. Take abubuwan da suka faru suka shiga dawo mata. Kenan ina ne nan ya kawo ta? Ta yi tambayar da ba mai bata amsar ta. Inda take tunanin toilet ne ta shiga haɗi da ɗauro alola. Ta zo ta kabbara sallah akan wani haɗaɗɗen kafet da ke malale gefen gadon. Da dukkan alama dama an yi shi ne saboda yin sallah. Tana idarwa ta gabatar da azkar ɗinta. Idanunta ne suka sauka kan Alkur'anin da ke ɗaure kan bedside. Murmushi ne ya ziyarci fuskarta. Haƙiƙa halinsa ne ajiye Alkur'ani a kowane ɗaki da ke mallakinsa yana matuƙar burge ta. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗauko ta soma karantawa cikin sweet voice ɗinta. Yana daga zaune a katafaren falon nasa yana shigar da bayanai a cikin kwamfuta laptop ɗinsa. Yake jiyo karatunta sama-sama. Hakan nan ya tsinci kansa da daina aikin da yake yi, ya jingina jikin kujerar da yake yana sauraron karatunta haɗi da lumshe eyes ɗinsa. Ba ita ta daina karatun ba sai 7 p.m. Har lokacin yana zaune a falon. Jin ta yi sadakallahul azim ya sanya shi miƙewa ya wuce bedroom ɗinsa. Tafiya suke jigum, babu abin da ke tashi cikin motar sai daddaɗan ƙira'ar Mahir da ke tashi cikin motar. A haka har suka iso gida. Tana sauka daga cikin motar ya kuma yi mata key ya fice daga gidan. Ki kwantar da hankalinki, ya zama dole ya sake ta ko ana ha maza ha mata. Ban san cewa haka Hajiya Aisha ta sake mata da yawa ba. Na ɗauka tana can a ƙasƙance a wulaƙance, amma tabbas dole ne ya sake ta kafin a ɗaura muku aure. Ba ni makullin motata, yanzu zan je na samu Hajiya Aishan, ba sai gobe ba. Hajiya Sajida ta yi magana cike da ɓacin rai. Yauwa mom, ya kamata gaskiya ya sake ta, dan ni ba zan iya haɗa inuwa ɗaya da wata kucaka ba. Azina ta yi magana cike da ɓacin rai ita ma, don burinta shine ta shiga gidan Samir ta baza madafun ikon ta son ranta ba tare da wani ya yi mata shamaki ba. Da fara'a mom ta tarbi ƙawarta Hajiya Sajida. Bayan sun zauna ne Hajiya Sajida ta gyara zama haɗi da cewa, Hajiya Aisha, lokaci fa yayi da za a raba auren Samir da waccan 'yar ƙauyen yarinyar. Domin rashin Azina ne ya sa aka aure ta, aure ma kuma na wucin gadi. To yanzu ga Azina tana shirin zama mallakinsa, mai zai hana a sallame ta kawai ta kama gabanta? Ina ga ai hakan kawai zai fi. Ajiyar zuciya mom ta sauke haɗi da cewa, ƙwarai lokaci yayi da Samir zai rabu da Sarina, amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ban fahimce ki ba Hajiya Aisha. Hajiya Sajida ta yi maganar tana mai kallon mom. Dole za mu yi jinkiri har sai bayan an ɗaura aurensa da Azina sun tare, domin idan har ya saki Sarina yanzu to fa zai samu gagarumar matsala da abbansa. Ajiyar zuciya Hajiya Sajida ta yi, duk da cewa ba haka ta so ba, amma ya za ta yi? Dole ne ta bi abin da mom ɗin ta faɗa, gudun kada shirinsu ya wargaje. Haka suka ci gaba da hirar yadda za a raba auren. Shagulgulan biki ya yi nisa, ana ta event masu ƙayatarwa. Wani ango yana halarta, wani kwa sai dai su yi babu shi. Yayin da su Sarina tun da suka je Arabbe Ba su sake zuwa kowane event ba, don ita kam Sarina karatunta ta sanya a gaba, yayin da ya Marwan bai ƙasa a gwiwa ba wajen sake saya mata wata phone ɗin. Gobe take ɗaurin aure, yau ake yin walima. Sam Sarina bata so zuwa ba, amma haka Sabira ta tilasta mata suka je. Ai kuwa suna zuwa Amira da zugan ƙawayenta suka yo kansu. Sosai suke zuba ma Sarina habaici da zagi. Nan faran Sabira ya ɓaci, ta ja hannunta suka dawo gida da niyyar ba za su ƙara komawa kowane event ba. Sosai abin da su Amina da ƙawayenta suka yi mata ya sosa ranta, duk da cewa ita ɗin ba kowa ba ce kuma ba 'yar kowa ba ce, amma ba ta son wulaƙanci da ƙasƙanci, musamman irin wanda suka yi mata yau, har cewa suka yi wai ta manne wa masu kuɗi, 'yar aiki da shiga jikin masu gida. Ko kaɗan ba laifinsu ba ne, laifin iyayen da suka haife ta ne kuma suka yi watsi da rayuwarta. A ranar sosai ta yi kuka sakamakon tunowa da wacece ita da ta yi. Washe gari Asabar, ƙarfe 10 daidai aka ɗaura auren Samir Ahmad Minista da amaryarsa Azina. Ɗaurin aure ne da ya samu halartar manyan mutane masu faɗa a ji a ƙasar nan. Ango Samir ya sha kyau cikin farar shaddarsa mai matuƙar tsada da kyawun ɗinki. Da kyawu, ɗinkin sosai ya yi masa kyau, sai dai fuskarsa da bata bayyana wani irin yanayi yake ciki ba, wanda ba za ka iya tantance farin ciki ko akasin haka ba. Hayaniya da ya kaure a gun ne ya sanya shi jan jikinsa ya shige mota, because shi ba mutum ba ne mai son hayaniya. A ɓangaren Sarina kuwa, yau ta tashi da wani irin faɗuwar gaba, ga zazzaɓi da yake shirin kama ta. Kwanciya ta yi haɗi da rufe jikinta da blanket, domin zuwa yanzu jikinta ya ɗau zafi har sanyi-sanyi take ci. Ɓangaren amarya kuwa, ina ruwa ta tsoma kanta tsabar daɗi, domin ta tabbata yanzu ta zama matar miloniya Samir, saurayi mai tashin kyau da kuɗi. Sai wani rawar ƙafa take kamar ba amarya ba, domin haƙurinta daman ya fara gazawa sakamakon magungunan da ta ɗura ma kanta, ba irin wanda bata sha ba. Tuni sun fara tsumata, burinta kawai ta ganta ga ta ga Samir. Hashim ne ke tsaye kan Samir da yake ta faman latsa phone ɗinsa, da alama bai ma ji maganganun da Hashim ɗin yake masa ba. Wai wannan wani irin iskanci ne kake mana, Samir? Na faɗa maka fa tuntuni amaryarka ta shirya, kai kawai take jira. Gashi sai waya suke mana an cika a hall, kai kawai ake jira, amma tun ɗazun shiryawa ya gagare ka. Hashim ya faɗa cike da jin haushin abin da Samir ɗin ke musu. Please Hashim, leave me alone. Ku je, zan zo daga baya please. Samir ya yi magana cikin halin ko in kula. Alright, tun da haka ka ce I am fine. Sai dai kada ka manta da umarnin da Abba ya baka na tafiya da uwar gida. Dan in baka je da ita ba, ka san ba zai ji daɗi ba, ka san kuma komai zai biyo baya. Kuma ka san ko ba zai je ba, abokanansa za su je. So please man, control your heart. Ka samu ka je da ita. Yana kaiwa nan a zancensa ya fice daga ɗakin da saurinsa sakamakon wani kallo da ya ga Samir ɗin na masa. Ya san yana ƙara one minute a gun, to fa ba makawa zai iya jin punch a bakinsa. Tsoki ya yi sakamakon tunowa da nauyin da Abba ya ɗora mai na tafiya da Sarina. Toilet ya shiga ya wanka, sosai ya kyau cikin shigar shadda peach mai matuƙar kyau da tsada. Masha Allah, idan kuka ga Samir ba za ku ɗauka shi ba ne, saboda tsabar haɗuwa kyau ya haɗu sosai. Takalmi da hulansa da kuma agogon hannunsa masu matuƙar tsada ne da kyau, sai ƙamshi yake zubawa mai daɗi. Wata baƙar jaka na ga ya ɗauka, haɗi da zura wayoyinsa a cikin aljihun wandonsa, ya fice daga ɗakin nasa haɗi da murza key. Lokaci ɗaya lokacin da ya fito, ba kowa a harabar gidan nashi sai direbansa. Haɗaɗɗiyar motarsa ya shiga ƙirar Bugatti, yayin da direbansa ya yi wa motar key. Suka ɗau hanyar zuwa gidan su Samir ɗin, wato inda Sarina take. A harabar gidan nasu direban ya yi fakin motar cike da taƙama. A harabar gidan nasu direban ya yi fakin motar cike da taƙama. Samir ya fito daga cikin motar tasa ya nufi part ɗinsa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin nata. Kwance hango ta ta rufe duka jikinta da blanket. A hankali ya shiga takawa har ya ƙaraso gare ta. Hannunsa ya sanya ya yaye blanket ɗin da take rufe da shi. Idanuwanta da ke rufe ta buɗe su a hankali sakamakon ji da ta yi an yaye mata abin rufarta. Sake ware idanuwanta ta yi sakamakon ganinsa da ta yi tsaye ya zuba mata ridannun idanuwansa. Ba tare da ya ɗauke idanuwansa a kanta ba ya ce, "Tashi ki shirya mu tafi, tunda dai Allah ya haɗa ni da alaƙaƙai ya zan yi?" Ya ƙarasa maganar yana wani yamutsa fuska haɗi da miƙo masa jakar hannunsa. Kasa karɓa ta yi domin bata fahimci me kalamansa suke nufi ba. Ganin haka ya sanya ransa ɓaci, cikin faɗa ya ce, Ba magana nake miki ba, da Allah ki tashi ki shirya. Ban da lokaci, na baki nan da 7 minutes ki shirya ki same ni a cikin mota. Ya ƙarasa maganar yana mai wulla mata jakar hannunsa haɗi da ficewa daga ɗakin. A yanda take jin ta, sam ba ta son wani abu da zai sake haɗa su da shi, balle wani tension ɗin da ya sake hawa kanta, domin zazzaɓin da yake jikinta ma ya ishe ta. Miƙewa ta haɗi da buɗe jakar, ta ciro wata haɗaɗɗiyar wedding gown mai matuƙar kyau da tsadar gaske, peach color. Sosai rigar ta burge ta, da ƙwarin gwiwa ta zura rigar a jikinta. Masha Allah, lafewa rigar ta yi a jikinta, ɗagwas da ita ta fito. Kowane shape na jikinta sai da ya bayyana. Kun san wedding gown ɗin yanzu. Gaban dressing mirror ta je ta shafa powder, haɗi da sanya lipstick a bakinta. Eye pencil ta sanya cikin kyawawan idanuwanta, haɗi da shafa mascara a kan eyelashes ɗinta. Masha Allah, zo ku ga yadda Sarina ta yi matuƙar kyau. Tabbas kyau a jikinta yake. Haka kuma komai ta sa sai ta yi kyau. Shi yasa ma bata cika son yin make up ba, because in ta yi, ɓoye kyawunta yake. Zabgegen ɗan kwalin kayan ta tsaya kallo, domin ita bata iya ɗauri ba, bata ma san yadda za ta yi ta ɗaura shi ba. Don haka ta yi fakin dogon gashinta a tsakiyar kanta, sai ta rufe duka jikinta da ɗan kwalin, sarƙan wuyarta mai matuƙar tsadar gaske, haka takalmin da ke ƙafarta ma. Fece jikinta ta yi da turaruka masu ƙanshin gaske. Ganin time ɗin da ya ibar mata yana neman cika, ya sanya ta fita daga ɗakin cikin sanyin jiki. Tun da ya hango ta ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Haƙiƙa ta yi masa matuƙar kyau, gashi tana tafiya cikin nutsuwa. Haka ta ƙaraso cikin motar. Wani irin kwalliya ne haka irin na ƙan ƙauye kika yi? Me haka? Kin wani rufe jikinki da ƙaton mayafi. Sai ka ce wata mutum mutumi. Ya yi maganar cike da ƙasaita, yana wani yamutsa fuska. Jikinta ne ya yi sanyi jin abin da ya ce da ita. Sunkuyar da kanta kawai ta yi, ba tare da ta ce komai ba. Take jikin sai ta ji shi yana magana da direba. A daidai wani haɗaɗɗen guri suka yi fakin. Naina Fashion Makeover kenan. Waje ne da ake tsara kwalliya da gayu na zamani. Ba iya kwalliya suke ba, har da ɗinkunan zamani. "Fito mu je," ya faɗa a taƙaice yana mai buɗe murfin ƙofar. Yana gaba tana bin sa a baya. Suna shiga wajen kallo ya dawo kansu, domin 'yan mata masu ji da kansu ne zaune a wajen, daga wacce ake ma kitso sai wacce ake ma make-up da ƙunshi. Duk da cewa dare ne, amma haske wajen ya wadatar kamar rana. Da hanzari Raihana manajan wajen ta ƙaraso gare su, domin daman ta san da zuwansu. Cike da girmamawa take gaida Samir ɗin, ya amsa mata yana wani ɗauke kansa daga gare ta. Hannun Sarina ta ja suka nufi wani waje, yayin da shi kuma ta nuna mai wani extra chair da nufin ya zauna, amma don rainin hankali ya watsa mata ƙasa a ido, haɗi da ficewa ya koma cikin motarsa ya zauna. Raihana da kanta ta shiga gyarawa Sarina fuskarta. Light makeup ta yi mata da ya matuƙar amsar fuskarta, sai ga ta har ta fi ɗazu kyau. Nan ta shiga naɗa mata ɗaurin ɗan kwali mai matuƙar kyau. Cikin mintuna ƙalilan ta shirya Sarinan tsaf, ta yadda ta ƙara yin kyau ba na wasa ba. Gaba ɗaya duk 'yan matan da ke wajen sai da suka yaba da irin kyawun da Sarina ta yi. Ita ma kanta ta san ta yi kyau. Har bakin ƙofar fita Raihana ta rako ta. Domin hakan ta ji yarinyar ta kwanta mata a ranta. Taku take cikin nutsuwa har ta ƙaraso bakin motar ta buɗe ta shiga. Gaba ɗaya ta tafi da nutsuwar Samir. Bai san cewa haka kayan suka fito mata da duk wani shape ɗinta ba. Sai yanzu, cos ɗazu ta rufe jikinta gaba ɗaya da ɗan kwalin kanta. Hakika yarinyar tana da wani fitinannen kyau da diri. Ƙarar wayarsa ƙirar iPhone 8 Plus ne ya dawo da shi hayyacinsa daga mayan kallon da yake mata. Da sauri ya sa hannunsa cikin aljihunsa ya ciro wayar tasa haɗi da karawa a kunne. "Wai kana ina ne, my son? Ga Azina can ta kira ni ranta a matuƙar ɓace kan cewa mutane sun taru, kai kawai ake jira, amma har yanzu baka iso ba, kana ina ne?" Mom ta yi tambayar ita ma cike da ɓacin rai. "I'm sorry Mom, gani nan zuwa yanzu." Ƙit ta kashe wayar. Ajiyar zuciya ya yi daidai lokacin kuma suka hau titi. Gaba ɗaya Samir ya zama out of control sakamakon daddaɗan ƙamshin turarenta da kuma nasa da suka gauraya waje ɗaya. Daɗin daɗawa kuma ga sanyin AC da ke busa su a cikin motar, sai ya samu kansa da shiga cikin wani yanayi. Kissing ɗinta da ya yi kwanakin baya ya shiga dawo mai brain ɗinsa. Tattausan fatar ta yake tunawa domin da kuma irin tsarin jikinta. Take ya ji shi a wata new world da bai taɓa jin take ya ji shi a wata duniya ta daban.
Jinjina bayansa ya a jikin kujerar da yake zaune, haɗe da lumshe idanuwansa yana jin wani irin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.